أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام، كنا سويا دائما واليوم قد فك الخطام، اليوم نترككم ولكن صوتكم في الأذن دام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، ما sauraronmu a wannan tasha mai albarka Sunna TV, Allah ya tabbatar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban alkhairi ne in samu kaina ina cikin wanda suke ƙoƙarin aiki da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban alkhairi ne dan uwa ka samu kanka kana cikin wanda suke aiki da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa man arada najata fa alaihi bi kitabillahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake so ya tsira, dan uwa kana so ka tsira? Yar uwa kina so ki tsira? Ya alhaj kana so ka tsira? Man arada najata fa alaihi bi kitabillahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sanya ma wannan tasha albarka, Allah mai girma ɗaukaka ya buɗe mana ƙofofin alkhairi. A wannan shiri, a irin wannan lokaci, mabuɗan alkhairi. A yau muna tare da mabuɗan alkhairi cikin addu'o'in manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a shiri da ya gabata, ɗan uwan baka manta ba, mun ɗauki wasu addu'o'i da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu mu dinga roƙon Allah alkhairi a dukkan al'amarin da za mu shiga ciki, mu istikhara, mu roƙi Allah alkhairin wannan abu. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fi. Daidai da tufafi wannan in zaka sa, in sabo ne, nemi Allah ya baka alkhairin tufafin. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a la, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a la. Daidai da ranan da muke cikinta, kowace ce, kana neman Allah ya baka alkhairin ranan. Asbahna wa asbaha almulku lillahi walhamdulillah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'da, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'da. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari, rabbi a'udhu bika min azabin fin nari wa azabin fil qabr. To a shirinmu na yau da izinin Allah muna tare da wasu addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu neman alkhairi gurin Allah mai girma da ɗaukaka. La shakka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Sai ka dace da alkhairi bi idnillahi ta'ala. Mu duba daga cikin addu'o'i, duk wanda musiba za ta same shi, kuma wannan jarabawa ce ta Allah mai girma ɗaukaka, ƙaddara Allah ya ƙaddarta. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Allah ce ayi bishara ga masu haƙuri. Su waye masu haƙuri? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Duk wanda musiba ta same shi sai ya faɗi yanda Allah ya umarce shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, mu ga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma ga Allah za mu koma. To a sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sunna tana waddaha mana Qur'ani, sunna tana bayyana mana Qur'ani, sunna tana fassara mana Qur'ani, sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana ƙara mana haske akan Qur'ani. To a cikin hadisin Ummu Salama, matar wa Abu Salama, wanda Abu Salama an fi sanin shi da alkunyan shi Abu Salama, amma sunan shi Abdullah. Ita kuma Ummu Salama an fi saninta da kunyanta ita ce Hind binti Abi Umayya. Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda musiba ta same shi sai ya faɗi kamar da Allah ya umarce shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha, wa akhlif li khayran minha. Face sai Allah ya mayar maki, ko sai Allah ya mayar maka, ko sai Allah ya mayar mana fiye da abin da muka rasa. Ga addu'an kama haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah ka bani lada cikin wannan musiba da ka ɗora min, wa akhlif li khairan minha, sannan ya Allah ka canja min fiye da abin da na rasa wajen alkhairi. Wa akhlif li, ya Allah ka canja min khairan minha, fiye da abin da na rasa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas tabbas sai Allah ya canja mutum fiye da abin da ya rasa. To ita Ummu Salama radiyallahu anha ganauce, Ummu Salama radiyallahu anha jiyauce, ta gani ta ji. Ta ce lokacin da mijinta Abu Salama radiyallahu anhu ya rasu, ta faɗi wannan addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. To shin ke ma ‘yar uwa haka kike yi? A duk lokacin da musiba ta same kina wannan addu'an? Ga sahabiya aljalila Ummu Salama radiyallahu anha da mijinta ya rasu ta yi aiki da wannan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ma ya alhaj, haka ne idan musiba ta same ka kana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Dan uwa kai ma haka. To ga Ummu Salama radiyallahu anha lokacin da mijinta Abu Salama ya rasu ta faɗi wannan addu'a, amma take cewa ka shin zan samu mijin da ya fi Abu Salama alkhairi? Dama muna magana akan me? Mabuɗan alkhairi, mabuɗan da za su kai mu zuwa ga sauƙi duniyar mu da lahirar mu. Shin zan samu mijin da ya fi Abu Salama alkhairi? To a ƙarshe manzon Allah wanda ya fi kowa alkhairi sai ya tura Hatib Ibnu Abi Balta'a zuwa gurin Ummu Salama a gaya mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunanta da aure. To a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ta ce ta tabbata Allah ya canja mata mijin da ya fi Abu Salama alkhairi. Allahu akbar. Mu yadda da ƙaddaran Allah, Mu yadda da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ba mu alkhairi. Imam ta addu'a idan musiba ta samu mutum ya ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya mayar mana fiye da abin da muka rasa. Allah mai girma ɗaukaka ya kare mu duniyarmu da lahirarmu. Daga cikin addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu dinga roƙon alkhairi, musamman lokacin iska jama'a. Wannan addu'a ta kasance mana rigakafi ya fi magani. Alwiqayatu khairun min al'ilaj. Prevention, kamar da tura suke faɗa, prevention is better than cure. Alwiqaya khairun min al'ilaj shine Hausa suke cewa rigakafi ya fi magani. A lokacin da zaka ga iska, ‘yar uwa, lokacin da ake ji an fara iska guguwa, yaya a sunnance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu? Kana kusa da Hisnul Muslim ɗinka, duba addu'a ta 166 da kuma addu'a ta 167, du'a'ur rih, addu'an iska. Domin ka san iska tana iya zuwa da alkhairi, iska tana iya zuwa da bala'i da musiba. Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a lokacin da za ga iska a ce me? Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Addu'a a sauƙaƙe. Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan iskan, wa a'udhu bika min sharriha, sannan ya Allah ka kare ni daga sharrin wannan iska. Kaga ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu a dukkan al'amura mu dinga roƙon me? Alkhairi, alkhairi. Sannan mu dinga neman Allah ya tsare mu daga me? Sharri, sharri. Gefen dama alkhairi, alheri, taho taho. Sharri kuma gefen hagu yi nesa nesa. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Dan uwa ka haddace addu'a, in sake maimaitawa. Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka khairaha. Allahumma aha inni, Allahumma inni as'aluka khairaha. Sai kuma wa a'udhu bika min sharriha. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Wannan addu'a ta 166 kenan. To ɗaya addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi. Sai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Addu'a ta 167 a nan Hisnul Muslim. Duka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu mai neman alkhairi. To addu'an tana ce Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan iskan. Mana iska ma tana da alkhairi kenan. Wa a'udhu Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha, sannan da alkhairin abin da yake cikin iskan. Biyu kenan. Wa khaira ma ursilat bihi, da kuma alkhairin abin da aka tura iskan domin ta yi, domin ita ma baiwa ce daga cikin bayin Allah. Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alkhairin iskan, wa khaira ma fiha, da alkhairin abin da yake ciki, wa khaira ma ursilat bihi. Wannan gefen alkhairi kenan. To Allah ya haɗa mu da alkhairin duniya da lahira. Wa a'udhu bika min sharriha, ya Allah ka tsare daga sharrin wannan iska. Mana iskan tana iya ɗaukan sharri kenan. Qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bi rihun fiha 'adhabun alim. Tana ɗauke da azaba, tana ɗauke da bala'i, Allah ya kare mu. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha, ka kare ni daga sharrin abin da yake cikin iskan, wa sharri ma ursilat bihi, da kuma ka kare ni daga sharrin abin da aka tura iskan ta yi. Da fatan yan uwa mun ji addu'an Kuma duk lokacin da muka ji iska ko guguwa sai mu yi wannan addu'an. Addu'a ta farko, Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Wannan takaitacciyan kenan. Addu'a ta biyun, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. To la shakka addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna ɗauki mana da alherori masu yawa. Da wannan gashi na ana ta aurace aurace, a ce wai saba'an wata a cikin Almuharram, Safar, ko a ce Rabiul Awwal, musamman Ramadan ya kusa, Allah yana ‘yanta gwauraye da yawa. To da fatan sauran gwauraye da Allah mai girma da ɗaukaka bai ba su aure ba, to Allah ya ba su mata na gari, Allah ya ba su mata na gari, Allah ya ba su mata da za su musu biyayya. Allah mai girma ɗaukaka su kuma ‘yan mata, Allah mai girma ɗaukaka ya haɗa su da mazaje na gari. To duk wanda ya aure, musamman ango, ya ango kana jin wannan, ya kai wanda ka himmatu kana so ka yi aure, ya ma'asharar shabab, ya ku taron gauraye, ina kuke? Ya ma'asharar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. To duk wanda ya samu ya aure, akwai ladduban yin aure, akwai ladduban angwanci. Da wannan mu duba littafi na Fadilatu Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Adabuz Zifaf fi Sunnatil Mutahhara, ladduban angwanci. Idan yanzu amarya an kawo ta, daman gidan wa za a kawo? Gidanka ko gidana? To tunda haka ne sai ya zama an kawo ta ɗakin, yanzu wa zai rako ka? A al'adance mun saba wai abokan ango su suke raka shi ɗakin. To sai in tambaye ka ɗan uwa, da da kake zuwa taɗi, wa yake raka ka? Gidanka ne. To gidanka kuma baka san kofan ba sai an raka ka? To da wannan kenan kai ne ma ya kamata kana cikin ɗakin kuma sai a kawo maka amaryarka. To idan ta shigo, in kai daman kana ciki kenan, ko kuma idan aka kawo ta sannan kai ka shigo, za ku yi sallah raka'a biyu. Kai ne liman, tunda kai ne oga, kana gaba, ita tana bayanka. Idan kuka yi sallah raka'a biyu, za ka dafa goshinta sai ka yi addu'a kamar haka: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Ko kuma in ka sai sabon abin hawa, ka sai mota ne, ka sai babur ne, ka sai keke napep ne, gashi nan keke napep ya cika mana gari. To wannan yana cin albarkatu da izinin Allah. Ga motoci nan ko ina. To sai in tambaye ka, kai dan uwa da kake da mota da ka siya, ka yi wannan addu'a? Kai mai keke napep da ka aka baka loan ko kuma ka siya, ka yi wannan addu'a? Kai mai hawa jicen, ka yi wannan addu'a? Lokacin da ka hau babur, lokacin da ka hau mota wanda take sabuwa ce a gurinka, Allah ya yalwata mana. Duk da cewa sai an gama amfani da motocin ne can ƙasashen Turai, mu kuma sai a turo mana kwance. To Allah ya azurta mu, Allah mai girma ɗaukaka ya azurta mu, Allah ya buɗe mana ƙofofin alkhairi. To tunda mu sababbi ne a gurinmu, to shin ka yi wannan addu'a? In ka kama steering, imma na mota ne ko keke napep ne ka kama kan, ko keke ne, duk abin hawa ko dabba ce ma, daidai da jaki wannan in kana ƙauye, tunda duniya ta canja yanzu ba zai daidai a ce wai kana hawa jaki a cikin gari ba, amma fa in ka hau ba laifi ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau. To amma kuma a maganan gaskiya shine wannan bai dace da zamani ba. To in ka hau kan jakin ko ka hau kan raƙumin, sai ka ce me? In mace ce ka aure ta, sai ka dafa Kanta. Wannan shine farkon alaƙan namiji da mace. Amma a ce an zo taɗi, a ce wai gashi gata, a'udhu billah. Har kuma taɗin da ake cewa wai no gap, a'udhu billah. Li an yut'ana fi ra'si ahadikum bi makhitin min hadid khairul lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lah. A soka mutum zarkwaɗeɗiyar allura ta ƙarfe a kan shi ya mutu kenan, khairul lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu. Shi yafi mai alkhairi da ya taɓa macen da bata halatta gare shi ba. To ko kaɗan kafin aure bai halatta ka taɓa jikin macen da ba ɗaura muku aure ba. An gane? To amma daga lokacin da aka ce an ɗaura aure, an ɗaura maka aure da wacce, to farko kana shiga bayan kun yi sallah za ka dafa goshinta sai kai wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah yana roƙonka alkhairin wannan matan, ko kuma wannan motan da na siya, wannan motan da ka siya, wannan keke napep da ka siya. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi, da kuma alkhairin abin da ka halicce ta akan shi. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Sannan ya Allah ina neman ka tsare ni daga sharrinta da kuma sharrin abin da ka halicce ta akan shi. To dan uwa da kake da niyan aure, ka ji dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Dan uwa da kake niyan siyan mota, ka ji addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. In maimaita addu'an: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaihi. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu, ya fahimtar da mu addininmu, domin babban alaman alkhairi ne alkhairi ka samu Allah ya fahimtar da kai addininka. Hadithin Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi, to mabudin alkhairin shine me? Yufaqihu fid din. Sai Allah ya fahimtar da mutum addini shi. Sai ka samu irin waɗannan abubuwan duka kana fahimtar su. Kamar da in Allah yana nufin mutum da alkhairi, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi, sai Allah ya taba shi, sai Allah ya jarabta shi. To ƴan uwa, mu dage da addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin alkhairi yana gurin. Mu duba wata addu'a mai alkhairi matuƙa. Addu'an me? Addu'an shiga kasuwa. Ina ƴan kasuwa suke? Kai ɗan kasuwa, shin kana addu'a? Shin ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wata addu'a ta kamaimiya ta shiga kasuwa? Ga addu'ar kama haka. Ita ma dai duba Hisnul Muslim ɗinka, addu'a ta 209, du'a udkhuli suq. Duk da cewa malamai sun kai kawo akan ingancin wannan hadisi ko rashin ingancin shi, to amma dai ya dan uwa, in ka duba cikin Sahihu Aljami' as-Saghir, Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne hasan. In ka duba cikin Sahih Sunan At-Tirmidhi, ya ce hadisi ne hasan. Sannan ka duba cikin Sahih Sunan Ibn Majah, ya ce hadisi ne hasan. To Allahu alam, shi ma Imamu Tirmidhi haka ya ce, ya hasana hadisin. Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man dakhala as-suqa faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhair. Biyadihi alkhair. Abinda nake nema kenan, kai ma abinda kake nema kenan, alkhairi. Biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. To duk wanda zai wannan addu'an, sake maimaita ta: la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Kowa iya wannan. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu.
Sai yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wanda zai wannan addu'a, Allah sai rubuta mai kataballahu lahu alfa alfa hasana, sai Allah ya rubuta mai lada dubu so dubu. Dubu so dubu ya zama nawa kenan dan uwa? Ka iya lissafi? Ka yi 1 times 1 ya zama 1 kenan. To a dubu muna da zero uku, 1000 kenan, muna da zero uku. A ɗaya dubun ma muna da zero uku. To yanzu kana da zero guda nawa kenan? Zero uku a nan, zero uku a nan, ya zama shida. Kuma kana da 1 dama, 1 times 1. To kana da 1, sannan ga zero biyu, ga zero uku, ga zero uku, ya zama miliyan kenan. Mana kataballahu lahu miliyon hasana, sai Allah ya rubuta maka lada miliyon, dubu so dubu. Wa maha anhu alfa alfa sayyi'a, kuma Allah ya kankare maka kurakurai dubu so dubu, miliyan. Wa rafa'a lahu alfa alfa daraja. Ya salam! Ma Allah ya ɗaukaka mutum daraja dubu so dubu, daraja kan daraja har guda miliyan. Da fatan Allah ya datar da mu ga wannan alkhairi. Ya ɗan uwa, ga wata addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tattara mana alkhairin duniya da lahira. Ɗan uwa, kana da Bulugul Maram? Ɗauki min Bulugul Maram sai ka buɗe min hadisi na kusa da ƙarshe. Ga lokaci ya ƙare, amma babu laifin karanto maka addu'an a gurguje. Aisha radiyallahu anha take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam allamaha hadha ad-du'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Aisha, habibatu habibillah, wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajili ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Ya Allah, ina roƙonka alkhairi, min alkhairi kullihi, dukkan alkhairi gaba ɗaya, ajilihi wa ajili, addu'a alkhairin na gaggawa da kuma wanda zai zo nan gaba, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, abin da na sani da ma abin da ban sani ba. Wa a'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajili ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika min sharri ma sta'adha minhu abduka wa nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin amal, wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaytahu li khaira. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya haɗa mu cikin alkhairi. Ina sake maimaita wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka, ko in haɗa mu gaba ɗaya, Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Ya Allah, muna roƙonka alkhairi, abin da muka sani da ma abin da ba mu sani ba. Allah ya tattara mu a Darus Salam. Allah mai girma ɗaukaka ya mana albarka. Ma'aikatan wannan gida, Allah mai girma ɗaukaka ya sakanka musu da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا أخي في الله لا أخشى الملام، كنا سويا دائما، واليوم قد فك الخطام. اليوم نترككم ولكن صوتكم في الأذن دام، صوتكم في الأذن دام.
Ocean and